Assalamu alaikum masu saurare, barkanku da warhaka. Sannunku da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Gabar Cikin Gida, wanda haziƙar marubuciyarmu Maman Ihsan ta wallafa. Ni Mama Yabba zan jagoranci karanta muku insha Allah. Sai fatan Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da aron numfashi, ya sa kuma mu fara lafiya mu kuma gama lafiya cikin amincinsa. Amin. Amma kafin mu ci gaba, masu saurare, ina ƙara tunasar da ku da 'yar jaririyar channel ɗinmu da kuka manta da ita. Haba masu saurare, haba masu saurare, haba masoya. Kafa ku bani mamaki, ko in ce ku bani kunya. Ya za a yi channel wata nawa muna ta roƙo ku taimaka, ku taimaka, ku danna mana subscribe, ku danna mana subscribe, ku mamu share ɗinta, amma masu saurare shiru. Haba masoya. To shikenan, mun dai gode a hakan ma, Allah saka da alkhairi. Kuna ƙoƙari sosai matuƙa wurin bibiyar mu, kuma muna ƙara roƙon ku alfarma da ku ci gaba da ƙara haƙuri da mu da kasancewa tare da mu, kuma a danna mana dai subscribe kamar yadda muka saba tambaya da roƙa. A danna mana subscribe, a mana liking, sannan kuma mu share ɗinta ga sauran mutane. Wanda ya danna ba sai ya sake danna ba, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Wanda kuma bai danna ba, dan Allah ya danna, sannan kuma a mana share ɗinta. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gabar Cikin Gida. Kashi na ɗaya. Numfashinta ne yake barazanar ɗaukewa, tana ta fafutuka da rayuwarta yayin da ƙafarta ɗaya ke duniya, ɗaya ke lahira. Maganin ta take ta nema bata gan shi a cikin ɗakin ba. Durowar da ta san tana zuba magunguna a ciki ba. Ta duba, babu komai a ciki, da ƙyar ta iya miƙewa ta ƙarasa bakin ƙofar, ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa ta ji numfashinta ya ɗauke, ta zube a wajen. Numfashinta ta janyo da ƙarfi tana kwance wajen, ta sauke idanunta akan wan mahaifinta wanda suke kira da Abba, da ƙanwar mahaifinta, da ƙasar mahaifinta wacce suke kira da Anti Laila. Da 'ya'yansu suna kallonta suna murmushi. Can ta hangi maganinta a saman center carpet, da rarrafe tana jan jiki. Ta ƙarasa wurin maganin, ta miƙa hannu za ta ɗauka. Sai ƙanwar mahaifinta ta take hannun tare da cilla maganin ƙasar kujera. Hawaye ne ke zuba daga idanunta, ta kalli ƙanwar mahaifinta da take take mata hannu. Ta mata alamar da ta yi haƙuri ta bari ta ɗauki maganin. Ba tare da tausayawa ta cilla maganin ƙarƙashin kujera. Sanin cewa za ta iya ɗauko maganin ne ya saka ta tura hannu ta fito da maganin tare da watsa mata kallon tsana. Tana bin ta da ido har ta haura upstairs, hannunta riƙe da maganin. Yaran ta biyu, Kausar da Nabila, suka mara mata ba. Zafafan hawaye ne suka fito mata da idanunta, ta mayar da kallonta ga wan mahaifinta. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai ya nufi part ɗinsa. Numfashinta ne ke sama da ƙasa, sai ya kamar zai ɗauke sai ya dawo, kamar tana janyo shi suna kokawa da shi. Ga ƙirjinta da ke sama da ƙasa, kwanciya tai saman tile ɗin falon. Duk da ciwon baya son sanyi, a haka tana jan jiki. Ta ƙarasa ƙofar ɗakinta, tana shiga ta tuna wayarta tana falo tare da maganinta ta bar shi. A haka ta koma tana jin numfashinta kamar zai bar gangar jikinta gabaki ɗaya. Tana zuwa ta ga ya Mansur yana shigowa falon. Kallon sa ta da idanunta da suka zubar da hawaye, tana miƙa masa hannu alamar taimako take nema. Kawar kansa ya tare da cewa, "Shegiya, da ma ki mutu kowa ya huta, ko za mu yi farin ciki a gidan." Sanin cewa ciwon baya son sanyi, amma sai ya ƙure gudun AC da ke falon, wanda hakan ya sa ciwon mata ƙara tsananta. Haurawa ya sama yana cewa, "Ina jiran jin daddaɗin labarin mutuwarki. Duk wanda ya fara sanar da mu sai na masa kyauta mai tsoka." Wayar ta hango a ƙasan center tables inda ta ajiye tare da maganin. Tana jan jiki ta ƙarasa wajen tare da ɗaukar wayar. Lambar ƙawarta Aisha ta lalubo da kyau. Da ƙyar ta danna kira har ta mata three miss call bata ɗaga ba. Daga nan kuma ta ajiye wayar, tana kwance tana kallon wayar, ƙirjinta na sama da ƙasa. Numfashinta na yi kamar zai ɗauke gabaki ɗaya saboda sanyin AC yayi yawa. Wayar ce ta kawo haske alamar kira ya shigo, duk da bata duba ko waye ba ta danna ɗaukar kiran. Ta kasa magana sai sautin numfashinta cikin wayar ta ji muryarsa yana cewa, "Assalamu alaikum. Fatima Zara, kin manta yau muna da lecture ƙarfe 9, baki zo ba, gashi har loka." Kasa ƙarasawa yayi da maganar sakamakon jin sautin numfashinta tare da ajiyar zuciya. Subhanallah, ciwon ne ya tashi? Bata iya magana ballantana ta masa ya salam, kuma na san umminki bata dawo ba ko? Kin ga ina zuwa. Katse kiran wayar yayin da numfashinta ya tsaya cak, bata ko motsi kwata-kwata. Wani babban mansion mai matuƙar girma da tsaruwa, girmansa ya kai unguwa guda. Tun kafin ki ƙarasa mansion ɗin, za ki ga symbol inda aka rubuta Asadullah Mansion. Zagaye yake da security da ke kula da wajen.
Mai adaidaita sahu ne ya ƙaraso mansion ɗin. Daga nesa take ce masa ya tsaya, amma bai saurare ta ba. Yake ƙoƙarin ƙarasawa bakin gate ɗin. Hannu da ya ga wani security ya ɗaga masa alamar ya dakata daga can ne ya sa ya dakata. "Haba malam, ina ce maka ka dakata, ina za kake haka? Ka san ba a bari a ƙarasa wajen ko?" "Yarinya, me alaƙar ki da mansion ɗin?" "Aikatau nake yi." Ta ba shi amsa a taƙaice. Ya sake ce mata, "Ina son shiga cikin wajen nan ne, ko Allah zai sa na ido huɗu da ɗan albarka. Duk da na ji an ce baya ƙasar. Wa kake nema?" "Sa Asadullah nake so na gani ido da ido ko?" Tsawa suka ji an daka masa wani security da ke ƙarasowa wajen. Yana cewa, "Who is there?" Da sauri ta miƙa masa kuɗin tana cewa, "Baba, ka tafi." Ta fita daga cikin Napep ɗin yayin da mai Napep ɗin ya juya. Ganin ta ya sa security ɗin komawa. Gaishe su ta babu wanda ya amsa mata kamar dai kullum. Gate suka buɗe mata ta shige. Gidajen da ke cikin mansion ɗin suna da yawa, kuma kowanne ya haɗu iya haɗuwa. Kana ganin wajen ka san an narka dukiya a wajen. Wanda ya fi kowane tsaruwa ta nufa. Daga kai ce tana kallon sama na gidan tun kafin ta shiga. Alhaji Ahmad ta hanga yana sanye da medical glass, hannunsa riƙe da jarida yana karanta. Sauke kanta ta yi ta nufi main falo, kasancewar safiya ne masu gidan ba su tashi da wuri ba. Da haka ba ta yi mamakin ganin babu kowa a falon ba, sai sanyin AC da ƙamshi da ke tashi a falon. Kai tsaye ta nufi sashin da take aiki, kamar an ce ta juya sai ta hangi dakto da wanda yana yawan ganin sa ya zo ɓangaren sa Asadullah. Sai dai yau ta ga ya nufi wani ɓangare wanda tunda ta zo gidan bata taɓa zuwa wajen ba, dan ba ta maganin ko masu gidan na zuwa ɓangaren. Ganin da ta yi dakto ɗin na wage-wage alamar rashin gaskiya ne yasa ta yi tunanin bin bayansa. A hankali take son ɗa tana bin bayansa har ya ɓace wa ganinta. Ko da ta ƙarasa wajen ta kasa gane wani ƙofar ya shiga, sai ta lura da ƙofa ɗaya da ke buɗe. Da haka ta ƙarasa a hankali jikin ƙofar tana leƙe. Gabanta ne mummunar faɗuwa sakamakon ganin sa Asadullah a cikin ɗakin. An ɗaure masa hannaye da ƙafarsa da wata doguwar sarƙa. Toshe bakinta ta da hannayenta biyu tana kallon sa. Da ba don ƙwayar idonsa da suka kasance ruwan ash kamar na mage ba, da ba za ta yi saurin gane shi ba. Na ganin yadda ya canza mutum mai tsantsar kyau, kwarjini da cikar haiba, yadda ya dawo. Wayar doctor ɗin ne ya ruri ya ciro daga aljihun suit na rigarsa. Ƙara ware a kunne. Prison, gidan yari. Zaune yake a saman gadonsa, kasancewar a gidan yarin ma shi yana a VIP ne, komai nasa shi kaɗai aka ware masa. Ƙaramin falon da wasu kujeru ga bedroom a ciki, saɓanin sauran waɗanda ba VIP suke ba, da suke ɗaki ɗaya a cakuɗe da juna. Dan shi hatta abincinsa ma siyo masa ake yi, baya cin abincin da sauran prisoners ke ci. Zaune yake a bakin gadon kare da waya a kunnensa, ya danna kira. Ana ɗagawa ya fara magana a cikin fusata yana cewa, "Wai doctor, me amfanin aikinka? Kullum sai na sa an kawo man jarida ina jiran na ci karo da labarin wannan matashin ɗan kasuwan Asadullah ya mutu, amma shiru nake ji. Me haka?" Doctor da ke kallon sa Asadullah ya ce, "Wai gaggawar menene kake yi?" Jidda da ke laɓe jikin ƙofar tana kallon dakta, amma ba ta jin maganar da na cikin wayar ke faɗa. Ga kaga, ka kwantar da hankalinka. Ba kai kaɗai ke son ganin bayan Asadullah ba a cikin gidan nan ma. Makiyansa ne zagaye da shi, kuma sun yi mana tayin maƙudan kuɗaɗe idan na kashe shi. So ka bi komai a hankali. Yanzu haka allurai da magungunan da nake bashi a hankali suke raunana jinsa da ganinsa. Za su yi masa illar da zai yi rayuwar da gwamma mutuwarsa ma akan rayuwarsa, domin rayuwa ce mara amfani. Ka jira lokaci. A fusace ya ce, "Ba zan iya ba. Ka san cewa Asadullah shine mutumin da ya saka aka kama ni, ƙarshe gani a gidan yari duk sanadinsa. Ya yi fatali da dangantaka da ke tsakanina da shi. Ina kiransa da sunan yayana, shi ma ƙaninsa yake kirana. Ko sunana baya kira, amma dan na aikata wani laifi wanda zai iya yafe min, amma ya haɗa ni da hukuma. Ya mance dangantaka, dama ɗan uwa zai iya tura ɗan uwansa prison? Wallahi sai na ɗauka fansa, kuma rayuwarsa ce fansa a gare ni. Ka kwantar da hankalinka, yallaɓai." "Wani kwantar da hankali zan yi? Ka san yadda rayuwar gidan yari yake, rayuwar kaskanci da rashin yancin da ya saka ni abu ne mai sauƙi? Idan har baka yi masa allurar guba ya mutu nan da kwana 2 ba, to za ka ga abin da zan aikata maka, duk da ina rufe kuwa. Na sani. Insha Allah za ka ji kyakkyawan labari. Ka san sai mun iya takon mu. Kasancewarsa babban mutum sananne. Kuma idan ba ku da kuka saka na aikin ba, babu wanda ya san yana ƙasar nan. Kowa ya ɗauka yana waya ƙasar wajen harkokinsa ne. Hatta bodyguard ɗinsa na ji suna magana kan cewa wai sa Asadullah bai taɓa tafiya shi kaɗai ba, sai ya je da na hannun damansa. Kuma sauran guard ɗin ma sai ga Sai ya sanar da su zai yi tafiya, amma wannan karon a ce ya yi tafiya shi kaɗai kuma babu wanda ya ga fitarsa, su ba su yarda ba. Kaga dole mu ba a sannu. Na faɗa wa Hajiya haka, ita ma ta damu akan kashe shi. To ni dai ina jiran cin labari mai daɗi ne kawai. Yana gama faɗar hakan ya katse kiran wayar tare da shafa gemunsa yana dariya. Bayan dakta ya mayar da wayarsa aljihu ne ya kalli Asadullah ya ce, kai man alkhairi da dama a rayuwata. Kai mutumin kirki ne, matashin da al'umma ke buƙatar irinka. Amma ke buƙatar ka. Amma dole na aiwatar da aikin da aka saka ni don tseratar da rayuwata da iyalina. Sa Asadullah. Kallon dakta yake kuma yana kallon Jidda da ke laɓe. Kasancewar dakta ya bawa ƙofar baya yasa baya ganin sa. Sai dai da alama baya fahimtar komai, baya cikin hayyacinsa. Sai limshe idanu yake kamar mai maye. Wani allura ta dakta ya ciro sirinjin da ruwan allura a ciki ya ciro. Yana soka masa a jijiyar hannu, sai wani zabura ya miƙar da jikinsa, sai jikin ya fara rawa kamar mazari kafin kuma ya saki jiki ya limshe ido. Ganin dakta yana haɗa kaya alamar zai tafi yasa Jidda ta yi saurin barin wajen a guje ta nufi ɓangaren da take ciki. Hawaye ne kawai ke bin fuskarta na tausayin wannan bawan Allah. Mansur tun da ya katse kiran wayar ya tabbatar ciwon Fatima Zara ne ya tashi. Da haka hankalinsa ba ƙaramin tashi ya ba, dan yana tausayin yarinyar. Department ɗin ƙasan Fatima Zara ya nufa, wato Aisha. Daidai lokacin take ƙarasowa da motarta a wajen. Bayan ta yi parking ne ta fito daga cikin motar, yayin da Mansur ya fito daga cikin motar. Ganin yanayinsa ya sa ta ce, lafiya? Ya na ganka a firgice? Ba lafiya, na kira wayar Fatima Zara ta ɗaga amma ta kasa magana. Da alamar ciwon ta ne ya tashi dan dai. Ba lokacin dogon bayani ba ne ba, zo mu tafi gidan nasu. Shiga suka yi cikin motar da sauri ta ja motar suka bar jami'ar. Dama ke nake so na gani saboda na san ba ki da shamaki da gidan. Dan dai idan ni ne ba bari za a yi na shiga cikin gidan ba. Musamman idan wannan yayan nata sojan yana gari, sai ki ga gidan zagaye da sojojinsa. Oke, ya Hilal. Ya Hilal kake nufi ko? Eh, shi nake nufi. Ko ba yayanta ba ne? Eh, cousin brother nata ne. Mahaifinsa shine wan mahaifinta. Gudu take akan titi har suka iso katafaren gida. Kasancewar security sun santa sosai, kuma Alhaji Babba ya ba su damar in dai ta zo a barta ta shiga kai tsaye babu shamaki. Yasa suka buɗe mata gate ta shigar da motar ta ciki. Ko parking space ba ta nufa ba saboda ta san halin da aminiyar take ciki. Har can wajen Mendo ta parking. A tare da Mansur suka fito. Knocking take ta ji shiru, zuwa lokacin ma Fatima Zara ma ta suma, ita kaɗai ce yashi falon kamar gawa. Aisha ta buɗe ƙofar sannan ta leƙa, ganin babu kowa sai Zara da ke kwance ba ga motsi ne ya saka ta juya a cikin tashin hankali. Ta kira sunan Mansur tare da masa alamar ya ƙaraso. Da hanzari ya ƙaraso wajen suka shiga taimaka mata. Suka ɗauke ta suka sanya ta a bayan motar. Ki Aisha ta yi wa motar suka bar gidan a guje. Cikin damuwa Mansur ya ce, to ina mahaifiyar take ne? Ka mance ta faɗa mana sun tafi Saudiya aikin umara ita da mahaifinta? Oke, na mance, sai yanzu na tuna fa. Amma yadda Zara take ba isasshiyar lafiya ba, ai bai dace ta zauna a wannan gidan ba. Gidan da suke kamar maƙiyan juna, su yi ta gaba da juna, ko wani na buƙatar taimako sai dai ya mutu, babu wanda zai kalle sa. Kuma babu bare a gidan, duk ƴan uwan juna ne, dangin juna jini ɗaya. Wannan al'amarin, wannan ahalin yana ɗaure min kai. Haka dai suke ta jimami lamarin har suka ƙarasa wani asibitin kuɗi da ke kusa da su. Taimakon gaggawa aka fara bata bayan sun yi nasarar farfaɗo da ita ne aka sanya mata oxygen. Mansur ma da Aisha suna asibitin sun manta da wani school ma saboda hankalinsu na ga ƙawarsu. Har yamma suna tare da ita ba tare da sun leƙa school ɗin ba. Aisha ce ta kwana da asibitin bayan ta kira iyayenta ta sanar da su. Washe gari aka sallame su tare da bata magunguna bayan an yi mata allurai. Aisha ta yi driving ɗinta har gidansu ta yi hon. Ganin sojoji da yawa ne yasa suka gane cewa ya Hilal ne ya dawo. Parking ta a parking lot tare da kallon Fatima Zara ta ce, Bestie, zan bar ki a nan. Don waɗannan murɗa-murɗan sojojin ba na son ganin su. Na san yanzu ma ogan nasa na ciki. Godiya ta mata sannan ta fice daga motar, ita kuma ta ja motar ta tafi. Cikin yanayin sanyin jiki irin nata take tafiya ta nufi Mendo. Tana riƙe handle ɗin ƙofar ta ji hayaniya na tashi daga falon. Anguwar su sun hallara a babban dining area. Yayin nan ne suka zagaye 'yan matan, kowace na cewa ita ta girka masa nata zai ci. Har suna kokawa, kowace so take yi ya karɓi plate da ya zuba masa abincin da ta girka masa. Musamman Anti Nabila, wacce kowa ya san irin san da yake masa take masa. Shi ne bai bayar da fuska ba, amma soyayyar ta gare shi ya kasa boyuwa.
Duk da cewar a Kausar ma tana son sa, amma ta iya ɓoye nata. Da sallama ɗauke a bakinta ta shigo falon, dukkanin suka juya suna kallon ta. Babu wanda ya amsa mata sallamar sai ya Hilal. Sauran kallon tsana ne kawai suke jifata da shi, tare da mamakin yadda aka yi ta warware haka alhalin ba ta iya fita.